Ƙarya yake yi.
Zaki maimaita kake.
Ba zan maimaita ba, domin ko irin wannan ta taɓa faruwa a maƙotan garin nan. Kuma duk akwai sa hannun masu wannan gari. Da haka wannan ma muna zargin ka kana daga cikin wanda suka saka aka yi wannan wannan.
Ai salamu alaikum. Salamu alaikum.
Gaskiya ne.
Ai zargi ne.
Gaskiya ne.
Kuma alzanna zambun walau kana hakum. Ita zato ba zunubi ne ko ta kasance gaskiya ne.
Kai mai gari, kai mai gari,
Mu kullun ya za a yi mu ka ƙarshen wannan masifar.
kai mai gari, kai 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 kai.
Ita ba Kai ku riƙe shi, ku riƙe shi.
Ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi,
Ku riƙe shi.
Ƙarya kake.
ba ma yi,
Ba ma yi.
Ba ƙarya kake.
Ba ma yi.
Sauke shi sai
Sai ka sauka.
Sai an
ka
Sai ka sauka wallahi.
Shi yake
Sai an bige ka.
sai an neman mana mafita.
Wallahi sai an bige ka.
Kaga,
Dama abin nan eh
Abin da yake faruwa nan ya kamata mu saurari magana wannan bawan Allah.
kaga ba adalci. Gashi sace-sacen da ake yi duka ba mu san da su
Akwai aya tambaya.
Alhamdulillah.
ba.
Wannan gaskiya ne.
Duk a gefe ake yi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma sai gashi nan shi ma ya zo zai ɗora a kai.
Zai zo zai ɗauka mu da
Gaskiya ne. Sai ka sauka. Wallahi sai mun tsige ka.
Kai billahi zanga zanga gari za mu fita.
Ba ma yi.
To sai mun sauke.
Wallahi mu fita, mu fita. Ba ma yi.
Akwai aya tambaya wannan. Wallahi ba ma yi.
Allah sarki Shafa, na gana miki azaba. Ubangiji Allah ya ji ganki, Allah ya gafarta miki Shafa. Gashi na kasa goro kwana da kwanaki, ba wanda ya zo ya siya, gashi bai ƙare ba, gashi har wani ya fara lalacewa dai ya bushe.
Sai yanzu da ke mutu, sai yanzu da ba kya nan nake ta ganin amfanin ki.
Na ragowa goro ina kuɗi. Tambayan ki nake, na ragowa goro ina kuɗi.
Abokin baba ne ya karɓa, ya manta bai fito da kuɗi ba.
Dan ubanki, dan uban ubanki, ban hana ki ba da kayana bashi ba, ubanki ne ya bani jarin. Ban hana ki ba? Eh, ko ke kika bani jarin ki ba da goro ba sai gobe za ka kawo kuɗi. To wallahi tallahi ki tabbatar gobe kin karɓo min kuɗi na, in ko ba haka ba babu ke ba zuwa gidan nan. Wa ce ma ki da yanzu da wuri? Biki ga rana tana kallon mu ba za ka dawo da wuri? Eh, ai sai ki bari sai rana ta faɗi kowa ya koma gida sannan sai ki dawo. Lalle baki da mutunci, in goto je ki kai ɗaki. Ba ki zo ki karɓa ba? A'a. To, sai ki tsaya tunda sa'ar ki ce ba ki karɓa ba. Ko je ki je ki kai min ɗaki.
Allah sarki rayuwa, sai da baki nan ake ganin amfanin rayuwarki. Allah karɓa mu da aikin da na sani. Ina matan kina raye, na san haka.
Ce ba mai cin abinci a gidan nan ko? To ba wanda zai ci abinci a gidan nan, saboda haka ki je ki ɗauki goro ki tafi talla. Maza maza! Ki tashi ki tafi.
Ubanki wai ye kai, saboda kin ga ubanki kike min rashin kunya, ki je ki talla ba za ki ba. Zauna in nuna miki, zauna zauna, ki je ki mana talla ki ka kuɗin mu samu kuɗin cefa na yar jakar uba mun da kallo na mun nafuka. Ke tsaya, in kika ga ya miƙe nan ke kun sai ki kwana kar ya ganki. In kika yi ganki ko na rantse da ni da ke ne a gidan nan. Ai yana fita ana bar mu tare da ke sai lakaɗa miki duka ba a sani ba munafuka. Ha a kaga ai an yanzu rashin kunya da dabara da hikima ta banzar ta wofi.
Duk laifin wannan tsinannen mutumin ne, la'anan ne, azzalumi. Duk shi jefa mu a wannan halin, domin shi ne baya ba mu abinci, baya ba mu abubuwan more rayuwa, kuma yana da shi ba wai babu ba. Kai Allah ya isa, Allah ya isa.
Wato Faisal, ba Hausa, wannan kulle-kullen da ake a garin nan, duk wannan kashe-kashen da ake yi, wato na fara zargin ko kuma ce na gano cewa maƙarƙashiya ce.
Na'am.
To ni saboda haka ma na fara tunanin kamar ya kamata na ajiye wannan aikin. Eh, kawai tsaya da limanci ɗina in lokacin sallah yayin zan ja al'umma, amma harka ta mai gari zan ajiye.
A'a, ka ajiye kuma? A'a, ba za a yi haka ba.
A liman, ba za a yi haka ba. Wato ni a iya sani na ga my Esther nan, mun sani cewar kai mutumin kirki ne. Kuma wannan abin da kake yi kana yi ne domin al'umma. Don haka abin da kake yi domin al'umma bai kamata a ce wani abu dan ya taso wai ka ce ka ajiye ba. Ni ina ganin ka yi haƙuri ka ci gaba da mulkin al'umma saboda ladanka a gurin Allah kake nema. Yauwa, wannan shine a taƙaice.
To, shikenan. Ba a ƙinta mutane. Eh, ba a ƙinta mutane. Eh, ba komai. Kai, ba Hausa. Ba Hausa tawa. Kai. Allah amin. Faisal, ina son ba Hausa. Amma wallahi ka shiga kai kane kane ka hana ni gaban hatsi. Duk da dai kai yaran kirki ne. Kana ta iya ƙoƙarin ka gwani ka taimaka wa rayuwata. Amma dai wallahi wani lokaci idan na ganka da ba Hausa, ina ji kamar in mangare ka.
A'a.
Allah wallahi.
Ta shi ba abin da yi.
Ya san me ya shi.
To Malam Liman, ina son ka.
Wannan kayan manya ne. Da mutane. Wallahi ji ne ka. La hawla fi sha'atillahi astaghfirullah.
Da gaske ina son ka, amma ai gashi nan ka gan shi ko?
Har kuwa na gan shi ja'iri. Eh, sarkin yaƙi.
Faisal is my life.
Eh?
Faisal is my life.
A'a.
Ma'ana
Yawwa. Da Hausan. Eh, kuma Hausan.
ba zan iya rayuwa babu Faisal ba. He is my everything.
Eh, na fahimce ku. Kawai dai kun zo ne ku samin ciwon zuciya.
Ciwon zuciya kuma?
A ciwon zuciya ko ku sami ni. Kun ga Faisal, da Allah ku je. Eh, ku je ku je, nagode.
Ba haka ba.
Nagode ku je. A ku je da Allah.
Sorry to. Sorry to, dan Allah.
Da Allah ni to me zan
Sorry, ka haƙuri.
Ba Hausa. Ba Hausa. Kai. Allah ya halitta a wajen nan. Kai. Shi wannan yaron ya koma birni wanda Allah ya ƙyale mu da wannan ba Hausa. Ya kane kane wannan kayan manya ne wallahi. Ai alwala ma dai wallahi dole sai na sake alwala ma dai kafin je masallaci.
Ai wato yanda na ji na tarar da mutane a ƙofar gidan nan.
Eh.
Na ƙara kunna wuta.
Yawwa.
Na ƙara hargitsa gurin.
Na gode.
Ba sai gashi nan ya fito ba.
Shi wannan ba gidajen.
Eh.
Yawwa.
Kankace me ina ganin sa ya fito na tada rikici, na ce duk abin da ya ga musu ƙarya ne.
Na gode.
Eh.
Na gode.
Yana ta wani ƙasan shi ina jan carbi, shi gashi liman.
Eh.
Na ce to duk abin da ya ga musu ƙarya yake yi.
Yawwa.
Ana nan kankace me kawai na jefa katon dutse a ƙofar gidansa.
Eh.
Sai ga jama'a sun fara ba sa yi.
Ana ihu.
Kowa ya rikice. Ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi.
Haba. Ai na san za a aika. An gaya mai mulki wasa ne? Wallahi ina gaya ma kaɗan ya fara gani a dai garin nan. Kana ji na? Kana dai ji na dai ko?
Ina jin ka ranka daɗe.
Wannan shi ne abin da ya
Allah dai Ai ba a gaisa da kai ai.
Na gajiya.
Wato baba, ka san wani abu? Wallahi ba na gane wa mulkin liman a garin nan.
To ai Ai baka sani ba.
Wallahi.
Mulkin liman na da kake nufi ko na yanzu?
Na yanzu ma.
Na yanzu ai akwai munafurci a lamarinsa.
Allah baba.
Allah wallahi, wallahi mulkin liman na yanzu akwai munafurci a lamarinsa. Ai kusan duk wannan abubuwan da ka gani ana yi a nan garin, wallahi kusan da saninsa da sa hannunsa.
Ashe?
Aha.
To kai banda abinka baba, wannan mai garin ne yanzu hegen mai gari. Ai tsohon mai gari shine mai kirki.
Ni ma ina
Allah ya ma albarka yaro. Maganan hanyar mu ɗaya da kai.
Wallahi.
Ni tsohon mai gari shine nawa.
Gaskiya dai lokacin tsohon mai gari duk ba ya wannan abun ba.
Kowa ya san tsohon mai gari a garin nan. Shi yayi ayyuka abun alheri.
To amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Mai garin nan na yanzu fa ya kawo mana ci gaba sosai irin wanda ba kwa tunani.
Kamar ya ci gaba.
Ci gaba mai haƙar rijiya ba?
Kar ka manta makarantun islamiyyar nan a mulkin su za a ce aka gina su ko?
Ba a taɓa kama ɗanka ba ne, ba a kama ɗanka ba ne a wannan.
Shikenan.
Shi yasa yake magana ma baba.
Ka kai wani mahaukaci da Allah.
Kai wannan rabu da
Ga wutan nefa an shara mana a garin nan.
Wannan hanya ba kana
Amma kuma ga sace-sace, ga wutan nefa, ga sace-sace.
Shine.
Ga kashe-kashe kuma. Ya kake irin wannan magana ne da kai?
Ba kwara duhun ba ma, da duhu ba a sata. Amma tun da ya kawo wannan wannan fitilar ta iska.
Ban ga amfanin wannan mulkin ba.
Hello? Okay. I have them on my list already. I just want to confirm some few things kawai zan kira ku. Okay? Ina so kan confirm wasu abubuwa ne, I'll call. Stay close to your phone. Okay, I'll call you back. I'll make sure I... Hold on, hold on. This guy. Do I know this face?
Ni zan shiga gida, zan hau kan buzu in zauna, zan yi ta gaya wa Allah, ina roƙon Allah, Allah ya kai ku lafiya, ya sa kuma ku yi nasara ku dawo lafiya.